Wannan ita ce hanyar da za ku dakatar da background applications waɗanda suke aiki a bayan fage, wanda suna daga cikin manyan dalilan da suke tauye performance na kwamfutar ku.
So da farko ku yi pressing akan Windows key, sai ku rubuta Task Manager kamar yadda kuke gani. So sai ku shiga. So a nan ne za ku ga duk applications ɗin da suke aiki a background wanda suke tauye kwamfutar ku. So kamar yadda kuke gani, ba kowane application ne, ko in ce ba kowane abu ne za ka taɓa ba, duba da cewa akwai default softwares wanda suke aiki a background wanda babu buƙatar ka dakatar da su. So sai ka yi focusing akan applications ɗin da ka yi downloading. Kamar bari in nuna muku, kamar misali Xbox wannan, sai mai right clicking mai end task. Za ku iya ganin end task ko kuma disable, duk ɗaya ne. So sai mu zo ga Microsoft Store, sai mu zo mai clicking dan sai mai right clicking, sai mu shiga end task domin mu dakatar da shi. Haka za ku bi duk applications ɗin da suke aiki a background ku dakatar da su. Kar ku manta ku sharing domin wasu su amfana.